من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje muna shafi na 19, haka ne nan muka tsaya. Za mu tashi akan wasudus fardu saba'atin, haka ne? Yawwa, kada ku manta a jiya mun tsaya akan babu mallahu sulus, waɗanda za su ɗauki kashi 1 bisa 3 na a turka, shine jami'u turka ko kuma a turkatul baki wanda muka yi bayani a kai. To yau kuma insha Allah za mu tashi akan wanda shi kuma yake da sulusi. Sulusi shine kashi 1 bisa 6 na abin da aka mutu aka bari, shine wanda yake da shi ne za a bashi, su waye da su waye suke da shi. Malam ke cewa wa sulusu fardu sab'atin, ya ce shi sulusi farlancin mutum bakwai ne, kenan mutane guda bakwai ne suke iya cin kashi 1 bisa 6 na gado na mutum bayan ya bar duniya. Daga ciki malam ya ce akwai abin wa ummi, akwai uba akwai kuma uwa. Bi ma'ana uba na cin kashi 1 bisa 6, uwa tana cin kashi 1 bisa 6. An gane? Summa binti ibnin, kan nan kuma akwai 'yar ɗa. Bi ma'ana idan wato jika kenan, idan ya kasance shi baban nata baya duniya amma kakanta ya bar duniya, to binti ibnin tana cin kashi 1 bisa 6 idan macen ƙwaya ɗaya ce. Kenan idan mutum ya mutu sai ya bar ya mace guda ɗaya, kuma dama can ya taɓa haihuwar ɗa namiji, sai ɗan namijin shi kuma ya haifi ya mace, yana da jika kenan. To sai kuma ɗan namijin ya mutu, sai kasance mutumin ya mutu ya bar ya mace ga kuma jikarsa wanda ɗansa namiji ya haifa, ita kuma mace ce. To a nan gurin ita kuma matar tana karɓar me? Ita wannan jika za ta karɓi kashi 1 bisa nawa? Na shida. Ita kuma ‘yarsa ta cikinsa directly za ta karɓi rabin dukiyar. Wannan zai zama takmilatu sulusani, sun tashi akan 2 over 3 kenan na total abin da shi mutumin ya mutu ya bari su a matsayinsa na waɗannan mata. Yake cewa summa bintu ibnin wa jaddin, haka ma kaka, shi ma kaka da kuke kallo shi ma yana karɓar kashi nawa? 1 bisa 6 a wani lokacin. Yana iya, za mu bayani akan wancan, yana iya gadon dukiyar gaba ɗaya ko abin da ya kama da haka, amma faralin kaka idan babu uba kenan, to zai ɗauki kashi 1 bisa nawa? Bisa shidan dukiya a wani lokaci in akwai ɗa kenan. Shi ne ma'al walad, malam zai mana bayani a nan gaba, ina kallon bari mu tafi a hankali. Ya ce wal uktu bintul abbi, da kuma ‘yar uwa wacce take kuma li abbi ne, babanku ne ɗaya da ita, ‘yar uwa wadda ake baba ɗaya da ita, amma ba uwa ɗaya ne uba ɗaya ba, baba ne guda ɗaya. An gane? To ita ma tana karɓar me? Kashi 1 bisa 6 a wani yanayin wanda za mu zo bayaninsa a nan gaba yanzu kaɗan, sai mu gane wani yanayi ne take karɓar kashi 1 bisa nawa? Bisa shida. Wa waladil ummi, da kuma ɗan uwa wanda mahaifi ɗaya kuka tara. To a nan gurin sai aka ce waladil ummi dan zai iya ɗaukar kowanne daga cikinsu, zai iya zama namiji, zai iya zama kuma ne mace, kowanne. Idan mutum ya mutu ya zama cewar yana da uwa ke uwa ɗaya da su ba uwa ɗaya ba, kan nan mutum ya kasance ba shi da ɗa, ina fata an fahimta. To wannan waladul umma ɗin ba shi da ɗa kuma ba shi da uba, to waladul umma da ne gadansa. Na yi bayani idan su biyu ne za su ɗauki sulusi kamar da muka yi bayani jiya. Idan zuwa sama sun kai su 10 za su ɗauki 1 over 3, kashi 1 bisa 3 na dukiyar da mamacin ya mutu ya bari. Idan kuma kasance ƙwaya ko namiji ko mace zai ɗauki kashi 1 bisa nawa? Shida. Shi yasa cewa wa waladil ummi, da ɗa da uwa ta haifa wanda ba ku haɗa uba ɗaya da shi ba amma kun haɗa uwa ɗaya, to shi ma zai ɗauki me? Shi ɗaya bisa nawa?
Shida na abin da aka mutu aka bari. Ya ce tamamul idda, wannan ya cika ƙidaya kenan guda bakwai. To bayan ya gama wannan magana kuma malam zai shiga cikin bayanin ya za a yi su mallaki wa'annan abubuwa. Ya ce fal abu, shi uba yastahiquhu ma alwaladi, yana cancantar kashi 1 bisa 6 ne idan mamacin yana da ɗa. Ana bayani ɗa ko namiji ko mace. Idan mutum ya mutu ya kasance yana da ɗa, ina fata an fahimta, to mahaifinsa yana da kashi ɗaya bisa nawa? Bisa shida na abin da mutum ya mutu ya bari. An gani? Wa haka zar ummu, haka ma ita ma uwa. Ita ma uwa tana kashi 1 bisa 6 idan mamacin yana da ni ɗa. Mun yi bayani a jiya, idan mamacin ba shi da ɗa, kan nan kuma ba shi da ɗan uwan da suka kai mutum biyu, uwar tana da kashi 1 bisa 3 ne na dukiya. Haka ne? Amma idan ɗan uwar sun kai mutum nawa? Biyu zuwa sama, to ita kuma uwar za ta koma kashi 1 bisa 6 maimakon kashi ɗaya bisa nawa? Uku. Ana tare da mu? Yawwa. Ya ce wannan wa haka zar ummu, haka uwa ita ma za ta ɗauki ne kashi 1 bisa 6. Ce bitanzilin sama, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a sama da shi ne Allah shi ya saukar da bayani cewa da uwa da uba gaba ɗaya suna da sudusi min ma taraka in kana lahu ne waladu. Wannan Qur'ani ne ya fito da bayani, shi yasa kace bi tanzilin samad, da abin da shi Qur'ani ya saukar din. Ina fata an fahimta. Wa haka za ma'a waladil ibn, ku gane, ba kawai ɗan da suka haifa ba. Idan mamacin ya zama ya rasu ya bar uwa da uba, amma ba shi da ɗa, yana da jika wanda namiji ne ya haife shi ɗansa, shi kuma ɗan nasa ya bar duniya, disan wannan jikar zai yi aikin da ɗansa yake yi. Shi zai mai da iyayensa su ɗauki ne kashi ɗaya bisa nawa? Shida, uwar da kuma uban. An gane? To wannan jikan har ya sauka haccan baya ƙarewa. Na sa akwai inda kuma kun san ya ƙare ɗin. An gane? Ba za a iya gani ba, amma dai baya ƙarewa a lissafi. Sai a ce da kai ɗan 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 ɗan, in dai bi muhaddis zukuriya ne ba matsala. Amma daga lokacin da aka zo aka ce kuma mace ta shiga ciki, to shi kenan kuma abin ya rushe. Maybe ɗan namiji ne ya haifi namiji, shi ma ya haifi namiji, duk suka mutu, wancan ya haifi ya mace. An gane me nake nufi? Duk ta shiga ciki. Amma daga kan macen ita kuma in ta haifi ɗa namiji kuma baya cikin masu wannan gadon. Yana da bambanci da ɓangaren uwa. Ɓangaren uwa akan duba mace ne, ba ana duba ne namiji ba. Za mu bayanin shi yasa idan muka zo bayani akan misali kaka ta uwa, muna bayani akan Ummul ummi ne, uwar uwa, da kuma Ummul Ummul ummi har zuwa can sama. Ita kuma namiji na shigowa a ciki, shi kuma ya rusa tsarin. An gane? Uwa ya ce wa haka za ma alwaladul ibn, ya ce haka ma tare da ɗa na ɗanka namiji kenan, jika kenan, wanda yake ma zala ya kufu isruhu, wanda dama shi ba zai gushe ba yana bibiyarsa. An gane me nake nufi? Wa ya tabi, kuma yana yi ɗan fara da shi, yana ɗan fara da shi, yana koyi da shi, yana nan tare da shi. Yawwa. Wa huwa laha aidan, ku gane, ita ma uwa tana karɓar su da shi kuma again. Sai ka ce wa huwa laha, ya'ani wa huwa lil umma aidan ma'al ithnaini min ikhwatil mayyit. Na muku bayani, idan akwai mutum biyu daga ƴan uwan ne mamacin. Bari fito da abin a fili kamar bayanin da na mana ne a baya. Idan aka wayi gari mutum ya mutu, da ya mutu ya bar uwa, ya bar uba, ya kuma bar ƴan uwansa guda biyu, ko da uba ɗaya ne ko uwa ɗaya ne, in dai ƴan uwansa ne shi, ina fata sun kai guda biyu, to mahaifiyarsa za ta ɗauki 1 over 6 ne na abin da ya mutu ya bari. Waɗanda suka mai da ita 1 over 6, waɗannan ne ƴan uwan, sai su mai da ita 1 over 6, sai su ɗauka sauran dukiyar sai su mai da ubansu, amma su ba su da gado in dai uban yana ne raye. Amma idan uban baya raye, su kuma suna cikin ne masu cin gado. Ana tare da ni? Ana tare da ni? Yawwa. Amma fa wannan fa da sharaɗin in akwai ne, yawwa, wanda muka ambata a baya.
Wa huwa la aidan aka ce ma'al ithnaini min ikhwatil mayyit, ya ce kuma naka ne aka samu mutum biyu daga ɗan uwan mataccen, ya ce fa qisa zai to kai ta kiyasin ka akan haka, bai ta tafiya ba, zai canza ba. An gane? Wal jaddu, shi kuma kaka, in muka ce da ku kaka shi ne baban baba, shi muke kira jaddu, baban baba, baban baban baba, baban mahaifiya, shi ma aljaddu ne, mahaifiyarka babanta. An gane? To wal jaddu misl li abbi, shi kuma kamar uba yake. Inda faqadihi, idan aka rasa uba, idan aka rasa uba to kaka kamar uba yake fi haudi ma yusibuhu, ta inda zai tattara duk abin da ya same shi. Kenan duk abin da zai samu uban da dukiyar shi zai tattara, kamar yadda ba ɗansa zai in yana duniya. Wa maddihi ko wa muddihi, wasu ka ce irin awon da aka yi masa shi za a yi masa, abin da wancan ya ɗiba shi wancan zai ɗiba, ko kuma a'a duk abin da zai kai gare shi shi ma shi zai kai ne gare shi, shi ne da maddarsa da tafiyarsa ko maddihi, wasu suna faɗi a cikin nazamin, wasu kuma ce bi muddihi ya zama normal mudu kenan, da irin tsarin da yake ɗauke da shi shi ma haka zai ɗauka. Kaka kenan. Amma akwai kuma halaye guda uku inda kaka kuma baya zama kamar wa baba. So in wannan situation din shine kuma mai nazamin zai kawo inda za a samu shi kuma kakan ba kamar uba yake ba, amma komai irin na uba ne sai a cikin wannan halat din ne as-salat wanda malam zai kawo mana. Aka ce illa idza kana hunaka ikhwa, na farko sai idan akwai ƴan uwa, idan mamacin yana da ne ƴan uwa ba shi da wa uba, to kakan ba zai ci irin gadon da uba yake ci ba. Likaunihim fil qurbi sawa, domin wajen kusanci da mataccen duk ɗaya suke. Bari muku bayani, jiya na muku amma zan ƙara maimaita, ku tsallake ta.
Wahuwa uswa ya ce.
Wannan kuskure suka yi gaskiya, sawa'un ne na faɗa muku daidai ne, li'annahum fil qurbi sawa, wannan ba uswa ba ne, ba abun koyi ba ne ne. An gane me nake nufi? Fil qurbi ya'ani aljaddi da kakan, za a ga na da aka karanta shi amma na tsallake shi, ban karanta shi haka, sawa'un. An gane? Da uban dawa da uba da ɗan uwa na uba da kaka, akwai abin da ya haɗa su guri ɗaya. Me ya haɗa su? Mahaifin ne ya haɗa su. Da haka kaka relationship ɗinsa da gado baban ne. Ku gane me nake nufi? Relationship ɗin shi kakan da ya ci gadon baban ne. Relationship ɗin ɗan uwan na su ci gado shi ma waye? Baban ne. To da haka a ƙa'ida ta shari'a ta gado shine a nan gurin sun haɗu a guri ɗaya. Yana da bambanci da idan uba ne ɗansa ya mutu. Shi uba ɗin ɗansa ya mutu, waye ya mutu? Wato tsatsansa ne ya mutu, direct gado yake da shi, ‘ya'yansa kuma fara'insa ne. Da aka yana da bambanci ne da su. Amma kaka shi ma yana da alaƙa da wa? Da mamacin, kamar inda su ma ‘ya'yansa suke da me, ‘yan uwan suke da me, alaƙa da mamacin. Wannan shi ne suke faɗa tun da kaka ne. Don muna bayani akan kaka shine shi ya haifi babanka, jikan kuma ya ne ya mutu, kenan akwai abin da yake tsakani, shine akwai uba tsakani wanda baya duniya. To shi yasa idan aka sami irin wannan yanayi, to shi kuma kaka yana cin gado ne tare da ‘yan uwan mamaci, amma shi kuma uba baya cin gado tare da ‘yan uwan mamaci. Shi aka kawo maka misali, au abawani ma'ahuma, misali a ce akwai iyaye guda biyu, ana ba da misalin yadda uba ne zai idan akwai iyaye guda biyu, ma'ahuma zaujin, kuma tare da su akwai ne, akwai ne miji.
Kenan mace ta mutu, bayani ake akan mace. Mace ta mutu, tana da uba, tana da uwa, ba kaka ba, kuma ta mutu ta barwa miji. Waɗanda yake warasa wanda za ta yi, za a yi gadonsa, aka ce falil ummi sulus. Kaga uwar za ta ɗauki ne 1 over 3. Amma ma'al jaddi, idan da ba mijinta ba ne yake duniya, kaka ne, ita kuma tarisu sulusul jami, ba sulusul baki ba.
Na'am.
Bari fito muku da shi a fili, na yi muku ne jiya, ina na muku shi a allo. Idan mace ta mutu, idan mutum ya mutu, an gane me nake nufi? Misali mace ɗaya, mace ce ta mutu, tana da uwa, tana kuma da wa? Da uba. Kaga mijin zai ɗauki kashi ɗaya bisa nawa? Biyu. 1 over 2 zai ɗauka, ya half ne, tunda ba ta da muna bayani ai, miji ne ya mutu, mata ce ta mutu, ta bar mijinta, ta bar iyayenta ne guda biyu. To a nan gurin kuma babu ɗan uwa waɗanda za su jawo ne uwar ta sauka a kan sulusi. To idan aka sami irin wannan yanayi, idan uwa ce kuma mijinta na nan, to idan aka ɗauki rabin dukiyar aka bawa mijin, to za ta ɗauki 1 over 3 na rabin da ya rage, sauran kuma sai a bawa mijinta, shine uban wannan yaron, uban wannan yarinyar da ya rasu. Amma idan babu uba, ya zama kaka ne, to a nan kakan ba zai yi aikin uban ba. Ita matar za ta ɗauki sulusul jami'i, za ta ɗauki 1 over 3 of the entire abin da aka bari, ba wai 1 over 3 na abin da ya rage bayan an ba mijin ba. Abin ya fito fili? An gane da nake nufi? To kaga a nan gurin ta saba,
Hali ya saba da
ta saba wa tsarin kaka, ya saba wa tsarin wa Baba.
baba. Gaskiya.
An gane? Ya ce wa haka za laisa shabihan bil abbi, haka ma kaka bai yi kama da uba ba a wani guri, shine fi zawjatil mayyit, akan shi ma matar matarcan, wa ummin wa abin, da uwa da uba normal, ko da matar matacce ne za ta ci gado, ko kuma da namijin ne zai ci ne gado, the same thing kenan. Ba za a ce a sai dan matar ce ta mutu ba, a'a, ko da ɗansu ne ya mutu ba ƴarsu ba, sai ya bar mata, an gane me nake nufi? Ko kuma a'a, ƴarsu ta mutu ta bar miji, shi ma abin hakan zai tafi. Shi ne ka cewa haka zalika shabihan bil abbi, haka ma bai zama yayi kama da uba ba, fi zawjatil mayyit, wajen matar matacce, wa ummin wa abin, kuma akwai uwa akwai uba. Idan da zaka cire uban ka kawo ne kaka, ba zai hana uwar ɗaukar sulusi na jami'in dukiyar ba. Amma inda uba ne, ba za ta ɗauki sulusin dukiyar gaba ɗaya ba. An gane? Domin ka ɗauki duk sulusin dukiyar gaba ɗaya, mun muku lissafi jiya, ta fi uban ne kuɗi. Wa hukumuhu wa hukumuhun sayati, insha Allah hukuncinsa da kuma hukuncin kakanni da sauransu bayani zai zo muka mini bayani fil halat, wanda za a cika muku bayani a cikin halayen da za a samu kan ba nan gaba insha Allah. Wa bintul ibn, haka ma yar ɗa kenan, jika ya mace, an gane? Ita muke kira bintul ibn, yar ɗa ta ɗa, ta akudu sudus, ita ma za ta karɓi 1 over 2, 1 over 6 kai, kashi ɗaya bisa nawa? Shida. Idza kanat ma'al bint, idan akwai ya ta wannan mutumin tare da ita. Misalin menene ya tafi wannan wani abu ne da ya kamata a yi koyi da shi, ko ta koyi da wannan yi ta dace. An gane? Abin da ake nufi shine idan mutum ya mutu ya bar ya mace, bayanin da na mara ɗazu, ya kuma bar jika mace wanda ɗansa namiji ne ya haifa, kuma ɗan yanzu baya duniya, to wannan jikarsa mace tana da 1 over 2 wanda za a raba mata tare da wa wancan yar ta ciki wanda za a bata half, ita kuma a bata 1 over 6. An gane? Wa haka zar uktu ma'al ukt, a gane? Bil abawaini. Haka kuma yar uwa, idan mutum ya rasu Sai ya bar 'yan uwa mata. Yana da 'yar uwa mace uktu shaƙiƙa, yana kuma da 'yar uwa uktu li'abin. Ana tare da ni? Yana da wancan 'yar uwarsa ce shaƙiƙiya ce, uwarsa ɗaya ne, ubansa ɗaya. Wancan kuma wato uba ne ɗaya, kuma duk mace ce, matan suke na ƙwaya biyu. Ko kuma a'a, waɗancan matan ma suna da yawa. An gane me nake nufi? Waɗanda yake li'abbi ɗin, amma ita uktu shaƙiƙa ta zama ne guda ɗaya ne. To a wannan yanayi ita uktu li'abbi ɗin tana da 1 over 6, sudusi kenan. Ana tare da mu? Tana da sudusi. Ita kuma uktu shaƙiƙa za a ba ta rabin dukiyar, don falaha ne annisfu, tana da rabin dukiyar. Ita uktu shaƙiƙa tana da 1 over 2 na dukiyar. Ina fata an fahimta. Tana da 1 over 2 na dukiya. Shi kuma wancan macen da take li'ummi ne li'abbi tana da 1 over nawa? 6. Yawwa, amma fa da sharaɗi ya zama babu namiji tare da ita. Idan akwai wani namiji kuma li'abbi, ku gane me nake nufi, wanda kuma suke ne uba ɗaya, to shi kuma namijin kun san me zai mutu? Zai sa a raba dukiyar da zakari misali. Yanzu ba za ta ɗauki 1 over 6 ba, sai dai a raba akan da zakari misali hazilmi unsayin.
Bayan ita wannan ta ɗau half ɗinta.
Bayan wannan ta ɗauki half ɗinta, to remaining half waɗancan kuma za su raba da zakari ne misali hazil unsayin. Ina fata an fahimta. Kannan kuma idan ya zama akwai namiji a cikin ne waɗannan ne shaƙiƙan, waɗancan ba su da kosisi. Za su dawo, za mu ji bayani a baya ce za su dawo suna ta kuka don ba su da kosisi. Amma idan babu namiji a cikin kuma shaƙiƙai, ya zama mace ce take ne can li'abba akwai mace ɗaya, amma shaƙiƙan kuma akwai mata sun guda biyu, za su ɗauki mai sulusani. Ita wancan li'abba ba ta da komai.
Na'am. Inda ka san mata ya ƙare.
Yawwa, ka san matan ya ƙare. Ba ya ƙare ba, akwai yanayin da matan suke cinye dukiyar gaba ɗaya. Domin ku gane, kaso na ƙarewa ne idan babu fara'i. Idan fara'i yana iya istigraqin jami'il mal, ana iya samun kaga duk mata za su shiga da amma ba abin da ya rage. An gane? Yawwa, wannan kuma wani abu ne mai kansa. Wala Allah ba mu lokaci za mu zo da matsaloli irin wannan kamar sa akdariya. Ina ganin za mu yi lissafin ta a nan gurin. An gane? Shi kuma wanda gashi an yi rabon ya ƙare, to kuma sai a ga ya za a yi. An raba percentage ɗin ya ƙare, an cinye dukiya, kuma ga wani mana da percentage shi ma. An gane? To shi kuma ya za a yi? Shi ne za mu zo da matsalar akdariya da kuma matsalar na mushtaraka, wanda shi ma za mu zo mu yi shi insha Allah a yau ɗin nan. An gane? Don yi ƙoƙarin ga mun kai wurin. Wa haka zal uktu ma al ukt bil abwaini, haka ma yar uwa tare da yar uwa da suke uwa ɗaya ne uba ɗaya, ita ba za ta ɗauki wato sudusi 1 over 6. Ya ce ya akhi adallat, ya ɗan uwana, ga hujjoji ka karɓa. Mu ci gaba. Ya ce wa sudusu kuma fardu jaddatin, ita ma sudusi farlancin kaka ce ƙwaya ɗaya. In muka ce kaka, ita ce Ummul ummi, uwar uwa. Wahidatar kanat, ita ɗaya ce li ummin aw li abin, ta uwa ce ko ta uba. Kenan yanzu kakannin ma idan ya kasance maman babanka ne ko kuma maman wa mama, an fahimci magana? Maman mahaifinka da kuma maman wa mahaifiya, waɗannan suna karɓar ne 1 over 6. Idan kuma suka haɗu su biyu, za a raba musu 1 over 6.
Na'am.
Kenan mutum ya mutu amma ba uba bawa Ba uwa, amma kakarsa wacce ta haifuwa uwarsa tana duniya. Mahaifiyarsa, babansa wacce ta haife ta haife shi, ita kuma tana ne, tana duniya, ta ƙi mutuwa. To irin waɗannan sai a ce to shi kenan, to yadda za a yi yanzu shi ne yanzu tun da gaba ɗaya sun zo a layi ne guda kuma sun zo a daraja ne ɗaya, to sai a raba musu 1 over 6 alal sawiya. Amma fa da sharaɗi in kana da wa ɗa. Shi ne muke wannan magana. To za mu zo mu ci gaba. Da aka ce wa sudusu, shi sudusi 1 over 6 aka ce fardu jadda, wato farlancin kaka ce, fi wahidatin, ita ƙwaya ɗaya ce kare ta kasance ko ma ba guda ɗaya ba da oho, li ummin aw li abin, ta ɓangaren uwa ne ko ta ɓangaren wa uba, shi ma duk tsawon abin. Sai dai bari muku canji. Idan kakar uwa misali ummin ummi, an gane kaka ce, za ta ci ne gado, za ta ci ne gado. Amma sai aka zo ummin ummi, wacce kuma abin, wato ummi abin ummin ummi, ina uwa ce ita ta haifi baban wacce ta haifi maman wacce ta haifi mamanka, ba ta da gado saboda namiji ya
Ya shiga tsakani.
An shiga tsakani, sai a ce to wannan ya riga ta riga ta fita. Amma shi kuma ɓangaren uba, an gane me nake nufi, to shi kuma shi ma ake ɗauko shi ma muhallu zukuriya ne, sai a tafi akan uban uba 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 ya can sama. Haka ma maman babanka a wannan gaba tana da wa gado. To wasu kuma suka ce za su tafi akan mata, wasu na ganin ita ma babu laifi ta namiji ya shiga ciki, wallahu a'lam. Akan issue ɗin gado akwai ɗan abubuwa da saɓani, shi yasa lokacin wani zai raban gado kaga ya ɗan bambanta da yadda wani ya raba. Wa wani ummi, shi kuma ɗan uwa wanda uwa kuke da shi guda ɗaya, ya ce ya nalu sudusa, shi ma zai samu 1 over 6. Amma wa sharɗu fi ifradihi la yunsa. Amma sharaɗin ya zama shi kaɗai ne, wannan kada fa a manta. Idan suka kai su biyu za a ba su sulusi ne a zuwa sama. Idan shi kaɗai ne wanda kuke uwa ɗaya kuke ne da shi, kan nan kuma ba ka da ne ɗa. In kana da ɗa bai da gado. Idan ba ka da ɗa kuma babu wa uba, to wanda kuke uwa ɗaya da shi yana da ne gado. Shi kuma gadonsa fardi ne, ba isti'abi ba ne. Yana da abin da aka ƙirga masa, zai ɗauki 1 over 6 idan shi kaɗai ne. Idan kuma sun kai su biyu za su raba 1 over nawa? 3 har zuwa can. An gane? To waɗannan kenan su ne masu karɓar ne sulusi. Amma bari ku ji, wa in tasawa nasabul jaddat, idan kuma nasaba ta kakanni ta daidaita, wa kunna kulluhunna warisatin, suka zama dukkaninsu masu gado ne, fasudusu bainahunna bisawiya, za a raba 1 over 6 tsakankaninsa a daidai, kamar da na mana bayani. Shi yasa idan aka wayi gari, ai in kun duba a cikin hadisi akwai wanda ma ya ba kakanni guda uku gado. Shi yasa wani lokacin da zai da kai, ai babansa ya mutu, amma baban babansa na duniya, maman babansa ita ma tana ne duniya, kan nan maman kakarsa, maman mamansa ita ma tana ne duniya. Waɗannan guda ukun gaba ɗaya za a haɗa su a raba musu 1 over 6. Sai su raba shi alal sawiya. Ana da ni? Yawa, sai su raba shi alal sawiya, sai a ce to ga naka, sai ma duk a zo a samu sai a karkasa, kuma Allah ya kawo naku.
Ha, harka ce ta mutuwa fa ake, kuma kowa sai ya ne sai ya mutu. Za a baka kuɗi ya ce to kai ba Allah ya kawo naka. To wannan dai a taƙaice ke da shi kowa dai sai a karkata sai a baya. Yace wa in tasawa nasabar jaddati, idan ya kasance nasaban kakannin an daidaita, wa kunna kulluhunna warisatan, suka zama dukkaninsu masu gado ne, fa sudusu bainahunna bisawiya, to za su raba sudusi tsakankaninsu a daidai da daidai. Fil qismatil adilati shar'iyya, a rabo na shari'a na adalci ta araba musu da matan da mazan. A ƙulu zan ce wani sai ce wa in takun qurba li ummin, idan kuma aka samu wacce ta fi kusancin ya zama wanda ta fi kusa ta ɓangaren uwa ne, bari mu ku saurare na nan gurin ku ji. Wa in takun, idan ta kasance qurba li ummin, an samu yanzu kakanni na ɓangaren uwa da kuma ɓangaren mai uba, amma sai aka samu na ɓangaren uwar shi ya fi zama ne kusa, to hajabat ummun wa abdun bu'uda, ita za ta kange kaka na ɓangaren uba, uwarsu da ubansu in sun yi nisa za ta kange su, ba su gado ita za ta shi. Wasu bisan salaba sai ta ɗauke sulusun ita kaɗai. Ba ku fahimta ba, bari muku bayani. Idan aka samu ummin ummi, kaka ce tawa ta uwa, sai kuma aka samu abil abil abi, shi yake rayu. Yanzu kana da kaka wanda mamanka ce ta ne, maman mamanka tana duniya, amma wancan kuma kakan babanka ne.
Ya yi nisa da ɗaya.
Waye ya fi kusa? Na ɓangaren ne uwan ya fi kusa. To idan na ɓangaren uwa ne ya fi kusa, to zai kange na ɓangaren uba wajen cin gado, ba za a ba shi ko sisi. Ya ta'adda ne, ce to sai ka ta'adda, Allah ji kanwaye. To waɗannan kenan. Yake cewa ki da wa in takun qurba li ummi, idan ya kasance mafi kusancin ga uwa ne, to hajafat ummu wa abin, za ta kange uwa da uba na ɓangaren wa uba idan ya zama ne bu'uda, idan ya nisa. Wasu bisan salabat, ita kuma wannan kashi 1 bisa 6 ɗin sai ta kwashi. Wa in takun bil aksi, ku cire wannan lam ɗin, za a ga an ce wa in lam takun ko yawa, wa in takun ne bil aksi, idan kuma abin ya zo da akasin haka, me akasin haka? Ya zama ɓangaren uban ne yake makusanci, ɓangaren uwan kuma ya zama ya ne ya yi nisa. Kuna ji na? Yanzu misali kenan, ga abil abdu da ummil abdu a raye, amma can kuma ga ummi ummil ummi ita take raye, kakar mamanka ce take raye, nan kuma kakanka ne na ɓangaren uba, uwa da waɗannan suke raye. Me zai faru? Falƙaulani. Duk da haka an samu saɓani guda biyu fi kutubu ahlul ilmi, a cikin littattafan marubuta ilimi. Wasu suka ce a irin wannan situation ɗin, suka ce la tasqutul bu'da ali, suka ce a nan gurin, ina fata an fahimta, suka ce wancan ne abidin wanda take ne kusanci, suka ce ba za ta warware wancan na ɓangaren uwan ba, domin ɓangaren uwa a ɓangaren gado yana da ne ƙarfin gaske. Wasu kuma suna ganin dole sai dai dawo a raba abin alal sawiya, su raba daidai, duk da ɓangaren wa uban ya fi ne kusa, amma akwai ɓangaren uwan ya yi ne Nisa, suka ci sai dai a dawo a raba. Saɓanin idan da ɓangaren uwa ne yake kusa, na uba ya yi nesa, ba za a ba su ba. Amma wannan suka ce idan ɓangaren uwa kuma shi ya zama mai nesa, ɓangaren uban kuma ya zama mai makusanci, sai dai a raba.
Na'am.
Shi ne saɓanin Malikiya.
Na'am.
A Malikiya, kun san in kana raban gado yanzu, kada ka yadda ka tsallake wa ne, kana tsallake ta an samu matsala. Su ɓangaren Malikiya sun karkata ɓangaren uwan ne,
Na'am.
amma ɓangaren uwa.
Na'am.
Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Wattafaq aljali ala tafih. An gane? Wasu kuma sun aljali a nan gurin suka ce malaman Shafi'iyya ne, wallahu tabaraka wa ta'ala alam, suka ce sun tafi akan magana ta farkon nan dai na cewa wancan ba za ta warware ne wannan na nesa ba. To kullu ma a dalar bigeru warisin, duk abin da kuma aka zo ana ta yin da ake kira ana ta tafiya da nasabar, sai aka zo ɓangaren da an shigar da wani wanda ba mai gado ba, fama la hazzu min al mawaris, to ba ta da gado a cikin gado, a cikin wannan gadon kwata. Shi ne na muku bayani, idan a ciki ana tafiya Ummul ummi, a gane, sai kuma aka zo to duk kuma sai kaɗe, sai kuma uban, sai a ce wannan ummi abil ummi ne, sai a ce to an shigo da wani wanda ne ba mai gado ba, shine uban uwa, uban uban waye? Uwa muke magana, shine uban uban uwa. An samu namiji ya shigo a ciki, sai a watsar da wannan abin, ba za a ba, domin an shigar da wanda shi kuma mai baya cin gado. Kamar inda ɗazun da muke ta magana, sai aka zo ake ta magana, an ce wannan ɗanka ne namiji ya haife shi, shi ma wannan ɗan namijin sai ya haifi wata mata, ita kuma mata sai ta haifi wani yaro, sai mu ce wannan yaron ba shi da ne gado, domin shi kuma wannan yaron wani Allah ya zo ya haifi wata mata ma, sai mu ce eh, matar jikan gidan ce, amma an samu wanda ne ba zai gado ba ya shigo tsakani, da ya gaba kangin su. An gane? Yawwa. Wa tasqutu bu'da bi zatil qurbi. Amma ku gane, duk wacce take bu'uda, wacce ta yi nisa, ana yadda ita idan aka samu wanda yake makusanciya ce. Fil madhhab al awwal fa qulli, a mazhaba ta farko ne ta magana da muka yi, wannan ita ce magana da nake so ku faɗa min, in ji mai magana. An gane? Yawwa. Sai babu na ta'as. Okay. Wa qad tanahat qismatul furud min ghairi iskalin wala gumum. Ina ganin ba sai mun yi wannan ba, ko sai mun yi ta? An ce ta ƙare babul far. Yanzu mun yi bayani akan mu farali, waɗanda suke cin farda ɗin, masu cin sulusi, masu cin sulusi, masu cin rubu'i, masu cin mai annisfu da kuma masu cin sulusi. An gane? Duk waɗannan mun kawo su, waye da waye yake cin wancan, waye da waye zai ci wancan, waye kuma ba zai ci wancan ba, mun gama kawo su. Yace to sun riga sun ƙare waɗanda suke cin wannan faralar da muke kawowa. Sai ce ba mu za mu kan babin ta'asibi. Shi kuma babu na ta'asibi, shi ma babu ne mai ɗan sauƙi. An gane? Mu ci gaba, ba komai. Ana ta yi. Babu ta'asibi. Me ta'asibi? Ta'asibi wanda zai kwashe komai ne. Su waye suke kwashe komai? Shi kuma aka ce kwashe komai shi ne wanda in ya zama shi kaɗai ne zai kwashe dukiyar, ko kuma idan aka gama rabo kowa ya karɓi rabansa, abin da ya rage sai a ɗauka a bashi. Wannan wanda yake mai ta'asiri bi nafsihi kenan, shi a karan kansa yake kwashewa. Akwai kuma wanda sai ya haɗu da wasu,
Na'am.
shi kuma sai ya haɗu da wasu, in ya haɗu da wasu ɗin sai a kwasa,
Na'am.
in bai haɗu da wasu ba a iya kwasa. An gane? Sai a ce wannan yana ta'asibi ne ma'al gairi, ko kuma akwai masu ta'asibi bil gairi, sai ya haɗu da wani, sai da wani. Akwai kuma da ke yana ta'asibi ne bi nafsihi, a karan kansa. To masu ta'asibi dai su waye masu ta'asibi?
Ya ce ga su wa haqqun an tushra a fitta asibi bi kulli qawlin mujibin musibi. Yace tabbas wannan wajibi ne, tabbas ya kamata mu shiga cikin bayani akan ta'asibi da duk wata magana wacce take ta daidai ce. Fa kullu man ahrara kullal mali, duk wanda zai iya karɓar dukkanin dukiya min alqurabati daga cikin makusantan matacce, aw min mawali ko daga cikin yantaccin bayi, aw kana ma yufaddilu ba'd al-fardi, ko kuma ya kwashe abin da ya ragu bayan an yi rabo, kowa an bashi farallansa ga kashi ɗaya 1 over 2 ga 1 over 3, wani ya rage sai a ce shi ya kwashe. Fa huwa mai akul ka akul usubatul mufaddala. Wannan shi muke kira akul usuba, wanda shine dan uwa, shine ma'abocin ne ta asibi, kuma sai kira shi al-mufaddala, wanda ya fi mai fifiko. Kenan shi a nan gurin ya fifita ma'abota ta asibi akan wanda suke ɗaukar farali.
Na'am.
Yana kallon waɗannan sun fi fifiko, duk mutumin da yake yana ta'asibi ne ya fi wancan. Amma ku gane akwai wanda yake gado bil fardi, yana kuma gado ne bil ta'asibi kaɗai. Za ka samu lokacin uba yana gado bil fard, uba na da fardinsa kuma yana ta'asibi, kaka na fardi kuma yana ne ta'asibi, ana iya bashi rabansa kuma dalili na zuwa sai ya kwashe komai tafiyarsa. To ga misalin, sai zai kawo misalin, amma kada ka ba kanka wahala.
Na'am.
A can baya mun yi alwari sati min rijali, haka ne? Mazajen da suke cin ne gado guda 10, biyu za ka cire a ciki. Ka cire zauj, miji, an gane me nake nufi? Ka cire akhin lu'ummi, sauran duk su suke ta'asibi. An gane wa kanka ba kanka wahala. Yawwa, domin zauji shine miji. Kaga a cikin da muka faɗi mazajen da suke cin ne gado, miji na ciki, kama shi miji baya gado bi ta'asib. Mun kawo wato akhi li ummi, dan uwa wanda kuke uwa ne ɗaya da shi ma yana cin gado amma baya ta'asibi. Duk yanda aka mai isa ya kwashe dukiya gaba ɗaya ba.
Na'am.
To haka ma miji duk abin da za a yi a duniya in an rasa kowa a duniya da isa ya kwashe dukiyar matar gaba ɗaya ba. An gane? To in ka cire waɗannan sai a ce da kai to duk sauran mazajen su ake kira masu ne ta'asibi. Malam zai riƙa kamar su, ya ce kal abbi, kamar kaka, wal jaddi, an gane? Da kaka, au kamar baba kan shine al abbi, wal jaddi da kaka, wa jaddil jaddi, to da kakan kaka har kakan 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 kaka in sun ki mutuwa, wal ibn da ɗa, inda qurbihi wal bu'd, ko kusancinsa ko nisanta, ko ya yi kusa ko ya nisa, ko ɗanka ne directly ko kuma ɗan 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 ɗanka ne can. Wal akhi da ɗan uwa, wa ibn al akhi da kuma ɗan ɗan uwanka, ɗan uwanka ya haihu shi ma, an gane? Wal amam da wato ainihin ammayanka shine ɗan uwan mahaifanka, mahaifi, an gane? Kawuna amma na ɓangaren babanka, ba na ɓangaren ne mamanka ba, ɓangaren uwa baya gado. Shi kawu ɓangaren wa alkali, kun ji magana kala? Babu, ba magana kali a ciki. Shi kawun ɓangaren uwa baya gadon ka, amma kawunan babanka su kuma ne ba fa kawuna ba kawunan mahaifinka, kawunan ka ne ko wanda suke ɓangaren wa uba, yawwa, su kuma suna gado, kuma suna iya gado bi ta'asir. Wa sayyidil mu'tik, a gane? Eh, zil in'am, da kuma wanda aka yanta shi, wanda aka masa ni'ima, aka yanta shi, yantaccen wa bawa, shi ma yana gado duk ta'asibi. Wa haka za banuhum jami'an, kun ga wayannan gaba ɗaya da 'ya'yansu gaba ɗaya da aka ambata da 'ya'yansu. Fa kulli ma azkuruhu sami'an, da Allah abin da na ambata ku saurara, ka zan mai sauraro. An gane?
Wa mali bil bu'da ma'al qaribi fil irsi min hazz. Wannan kalmar hajabi ne, ban san me yasa ya kawo ta a nan gurin ba, amma wa mali bil bu'da, wanda yayi nisa, ma'al qaribi, tare da wanda yake kusa, fil irsi, wajen gado, ba shi da min hazzin, ba shi da wani rabo kwata kwata, wala nasibin, ko rabo a wajen. Kenan idan akwai ɗa, jika ba zai ne, idan akwai uba, kaka ne ba zai gado ba domin ya nisa. Zaka in aka samu wa makusanci, to wanda yake ne nesa ba zai gado ba, shi ake nufi. Wal akhi wal ammu li ummin wa abin aula. Ka gane, dan uwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, da kuma ammi wanda da shi da babanka uwarsu ɗaya ne ubansu ɗaya, shi ne ya fi cancanta ya gado akan wanda da shi ne babansa wa uba ɗaya. An gane? Ko kuma wanda da shi da babansa ne uwarsu ne ɗaya. Har wasu suna kallon akhi ummin na uba, suna kallon ma baya gadon ne ɓangaren waɗannan ƴaƴa, amma za mu zo zance shi ma a kansa. To in aka samu ɗan uwa da kuma ammi wanda yake uwa ɗaya ne uba ɗaya, ana tare da ni? Wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, to shi ya fi cancanta minal mudli bi shaɗarin nasabi, wanda shi abin da ya ɗan fara shi ga wancan rabin nasaba ce. Kenan ko uba ne kaɗai ya haɗa ko kuma uwa ce kaɗai ta haɗa. Kenan in aka samu wanda yake a cikin ammomin, aka samu wanda yake ammi ne shaƙiƙi na mahaifinka, to shi ne ake ne fifitawa, sauran kuma kowa ya haƙura domin abin ya fara nisa. An gane? Yawwa. Wal ibn wal akhi ma'al inas. To akwai kuma wanda yanzu an gama da wayancan, akwai kuma waɗanda su kuma kaga waɗannan muka ambata yanzu suna kwashe dukiyar ne gaba ɗaya. Yanzu wal ibn kuma akwai ɗa, wal akhi da ɗan uwa, ma'al inasi, tare da mata, in suka haɗu, ya asibani hunna fil mirasi, ai zai sa gaba ɗaya su haɗu sai su kwashe dukiyar a wajen gado. Shi yasa in mutum ya mutu, in aka bar dukiya tsakanin aka zo akwai 'ya'ya maza da 'ya'ya ne mata, sai a haɗu a raba ne zakar ne. To wannan shi ne sai su kwashe dukiyar tare. Ka fahimta? Eh, na ba ji ba, ba ji ba.
Ya ce a ƙara bayani.
Yawwa, muna bayani akan wato at-ta'asibi. Idan aka samu ɗan uwa, ɗan uwanka wanda mutum ya mutu, amma ga ɗan uwan yana tare da kuma mai ɗaya ma yana tare da ɗan uwanka ne mata. Za ka ga mutum ya rasu amma yana da ɗan uwa namiji da kuma ‘'ya'ya mata ne da yawa, wanda kuma duk ‘'yan uwansa ne. A ce yana da ƙannensa mata da kuma ƙannensa wa namiji, shi ne ke nufi. To idan dukiyar da aka bari, kaga ai ba za a ce a ba su farallin su can daban ba, wancan farallin daban, sai a raba musu li zakari musulmi hazil unsayeni, saboda haɗuwar da suka yi su sai a yi ne sai su tattara gaba ɗaya su haɗa dukiyar. Ana tare da ni? To haka ma idan jikokinka aka samu akwai mata da maza kuma su ne masu cin gadon, sai su raba li zakari musulmi hazil unsayeni. Wal akhawati in takun banati fa hunna ma'ahunna menene a menene mu'assabati. Haka kuma ɗan uwanka mata, ka gane, in sun kasance mata ne, fa hunna ma'ahunna mu'assabati, to su tare da sauran da suka shigo sai su raba dukiyar akan ne akan ta'asibi. Shi yasa wani lokacin in ka tsaya ka duba, za a ga aka ce za a ba su sulusi, aka ba sulusi ne za su yi sulusani, sai a raba. In suka haɗe namiji sai a raba. Walaysa fil nisa'i ɗarran asba, ya ce wallahi a cikin mata babu wani haƙƙi a ci tabbas wannan tana ta asibi a karan kanta, babu mu'assaba ne nafsiha, babu a ce wannan mace ce za ta ɗauki dukiya gaba ɗaya, babu. In lallati manar da itkin raƙaba, sai dai wanda aka yi mata ni'ima ta hanyar ‘yanta mai baiwa. An gane nake nufi? To idan bawa ne ko baiwa, ana iya ɗaukar dukiyar ne a bata.
Wal ibni wal akhi ma al inas, mun yi wannan ko? Da ɗa da ƴan uwa tare da mata su ma, shi ma ya afi bani hinda fil mirasi, ana haɗuwa ne gaba ɗaya a raba dukiyar gaba ɗaya. An gane? Sai ba mu tashi akan babul hajar. Bari ba gaya muku maganar malamai akan hajabi. Malamai suka ce duk mutumin da bai san hajabi ba, to ba shi da damar da zai ba da fatawa akan gado. Ya iya gano me hajabi shine kamar mana'i ne. Wannan ya hana wane cin gado, wancan ya hana wancan mai cin gado, wannan ya kange wani, wannan ya kange wani.
Shi ya fi wahala.
Yawwa, yana da matuƙar muhimmanci mutane su san shi, wa yake kange wani. Wani na zuwa ya hajabinka ya rage maka. Akwai hajabin hirman, akwai wani hajabin da za a yi a haramta ma gado, akwai kuma hajabin da za a yi sai a rage ma kuɗin da ya kamata ka samu. Yawwa, zan kusani kenan. An gane? Yawwa. To suka ce wal jaddu mahjubun anil miras bil abbi fi ahwalihi al-thalath. Shi kaka fa ba zai gado ba idan akwai uba a halayen guda uku. Wani halaye ne guda uku? Shine gado bi ta'asibi, ko gado bi fardi, ko kuma gado bi himani jami'a gaba ɗaya. Waɗannan hawa ɗin gaba ɗaya shi uba in akwai shi ya kangawa kaka. Su kuma kakanni mata, wata kuɗin jaddati min kulli jihatin bil ummi. Su kuma kakanni in dai ma ɓangaren kakanni ne mata, in akwai uwa ta ɗauke su ta kowace irin jiha, ko ɓangaren li'ummi ne, ko ɓangaren ne li'abbi ne, ko ɓangaren uba can, ko ɓangaren uwa can. Idan an mutu an bar uwa, kaka mace ba ta cin me gado. Wa qif ashbahu, kai kiyasin abin da ya kama da wa'annan. Haka za ibn al ibn bil ibn, haka kuma dan da in akwai ɗa daga ci gado. Fala tabghi anil hukumin sahihi, kada ka damu kai wuce akan azarbabi akan hukunci ingantacce. Wa tasqutu al ikhwata bil banina, ɗan uwa su ma ba sa cin gado in akwai wa ɗaya da eh ba ba mun tsallake. To dan Allah ku duba mu wannan sun ƙara maimaitawa ne ai, ko ba gani ba? Barin karanta shi za ku san maimaici ne ai. Wa mali bil bu'da ma al qarib fil irthi min hazzin wala nasibin. Maimaici ne. Ka san sauri muke yi. Eh, wa tafkudu al ikhwata bil banina, wato ɗan uwa ba sa cin gado in akwai yaya. Wa bil abdil adana, haka kuma in akwai uba makusanci. Waye uba makusanci? Babanku. Idan akwai babanku a duniya ba ku ba cin gado, kuna yan uwa wajen ɗan uwanku ya mutu ba ka da ko sisi. An gane? Yawwa, saboda akwai wa uba. Kan nan idan kana tunanin kai ɗan uwan wani ne, daga nan da ya haihu ko mace ko namiji ba ka da gado. Na faɗa ne ba. An gane? In mace ce za su iya tsallakawa, amma ɗan kaɗan ne ai. An gane? Wa banil bani na kaifa kanu, da kuma ƴaƴan ƴaƴa maza ko ya suke sayyanan fihi jam'i wal wudana. Wannan magana da na faɗa muku daidai ne, ko da yawa ko kuma ƙwaya ɗaya, kawai tsarin nazarin waƙa ne, shi yasa dole ya zo da ita a mai ƴaƴa, inda ya ga dama ya ce ɗa, amma ya ce ɗa abin ba zai shiga sosai ba, sai ya ce ƴaƴa, sai ya ce duk daidai ne, ko jam'in ko ƙwaya ɗaya duk ɗaya ne. Idan mutum na da ɗa ɗaya namiji, ɗan uwansa ba gado, sai dai mace ce. Wa yufaddila ibn al-umm bil isqati, wato Li ummi, ɗan uwa wanda yake wa li ummi kenan, wanda yake mamanku ne ɗaya, ya fi cancanta ma a waɗar da shi bil jaddi in akwai kaka. Idan akwai kaka, shi li ummi baya gado, amma li abbi da shaƙiƙai kuma suna gado. Ana tare da ni? Idan mutum ya mutu amma ba shi da uba, yana da kaka, yana kuma da ɗan uwa ubansa ɗaya, yana da ɗan uwa uba ɗaya uwa ɗaya, yana da kuma ɗan uwa uwarsa ɗaya, waɗannan ɗan uwan uwarsa ɗaya ba su da gado. Saboda me? Kakan ya cire waɗannan, amma shi kuma kaka baya iya ɗauke ɗan uwa, sai ya yi gado da su. Fafhamu ala al-ihtiyadi, ka fahimci wannan da Allah sosai akan abin da ya dace. Wa bil banati wa banatil ibn jam'an, an gane? Yawwa, kan nan in akwai ƴaƴa mata ma da yawa, wa banatil ibn da kuma ƴaƴa mata nawa na ɗa, jam'an a tare, wa wudana da kuma ɗaiɗaikunsu, ko suna da yawa ko ɗaya ne. A gane? Faƙulli, faɗa min zid ni, ka ƙara min. An gane bayani ne na waƙa, a ƙara a yi ta bayani a kan su ne dai. Idan akwai waɗannan, shi ibnul ummi baya ne. Summa banatul ibni, sannan kuma ƴaƴan ɗa, yaskutna, ƴaƴan ɗa, ina fata an fahimta, ƴaƴa na ɗa amma mata, jika kenan mai ko jika mace wanda ɗanka namiji ne ya haifa, yaskutna, su ma ana watsar da su. Mata hazal banati sulusaini ya fata, in dai kana da 'ya'ya mata guda biyu da suke rayu, suka ɗauki 1 or 2 over nawa? 3, to ƴarka, wato jikarka wanda ɗanka namiji ya haifa, ita kuma ne ba ta faɗi, ba ta da ko sisi. Amma idan macen ƙwaya ɗaya ce, tana da ne sudusi, kamar da na mana bayani ne a baya. Amma idan sun zama su nawa? Biyu, to ba ta da ko sisi, an sami jami. Amma ka gane, illa iza asaba hunna zakara, sai dai idan a cikinsu kuma akwai ne namiji. To shi kuma wannan namijin wani Allah shi ne abin Kirfi, shi ne wa'annan sun ɗauki sulusan ɗinsu, to kuma sai ya kasance akwai ɗa namiji kuma ne a cikin waɗannan jikokin, to shi kuma zai haɗa a haɗa dukiyar da su, sai a raba da zakar ne misal hazil unsa, su kuma namijin ya ja musu wannan kuɗin an raba. Ana tare da ni? Illa idza asabahunna zakar min waladil ibn ala ma zakaru, sai dai idan aka samu wani namiji ya musu ta'asibi kamar inda aka riga aka ambata. Wa mithluhunna al akhawat allati yadlina bil qurb min al jihat, ya ce to kuma haka ma ƴan uwa waɗanda suke kusanci da mutum ta jihohi da dama, ko jiha li ummi ko li abbi ko sauransu, shi ma aka samu hajabi a cikin su. Idza akhadna fardahunna wafiyan, idan suka karɓi farlancinsa a cike, to askabnal auladil abbi albawakiya, nan kuma a nan gurin ‘ya'yan wanda kuke ni abbi da su, su kuma an kange su, sai dai su kuka. Eh. In babu namiji kenan a cikin ko sai me ake nufi? Idan mutum ya mutu ya bar lu'ummi kuma ya bar shaƙiƙai mata, kaga a ƙa'ida ai lu'ummi tana da gado, li'abbi lu'ummi tana da gado, wannan kuma shaƙiƙiya tana da ne gado. Amma a nan ita kuma li'abbi ba ta da ne, ba su da gado, sai dai in akwai namiji a cikin.
Idan akwai namiji, abin da ya rage na faralin sai a ba su, sai su raba da zakari musulmi hazil unsayi. Wani ɗan uwa kuma wanda yake gurin. Ba ku gane, idan akwai namiji cikin shaƙiƙai kuma, ko da akwai maza cikin la'abai, ba su gado ba.
Na'am.
Ana tare da ni? To, domin wa in yakun akhin lahum hadiran asabahunna batinan wa zahira. Idan akwai dan uwansu da yake halarci a gurin, to zai ta'asibi gare su ciki da waje gaba ɗaya, sai a raba dukiyar tare. To wa laysa ibn al-akhi bil mu'assabi, wato dan dan uwa shi ba ta'asibi min mithlihi aw fawqihi fi nasabi, baya ta'asibin wanda yake kwatankwacin sa ko kuma wanda yake saman sa. Misali, akwai dan kaninka, an gane? Can kuma akwai ƴar ƙaninka wani, to shi ko baya ta'asibinta a ce za a raba da zakar ne misal hazil unsa. Yana bayanin zai zo shi ma. Sai babu asharika ko asharaka. Ina sauri ne? To mala yake ce babu sharaka ko kuma mushtarika ko mushtaraka ko mushtarika. Wannan issue ne na an raba gado kuma an samu matsala.
Na'am.
An gane? Shi ma na ganin za mu ɗan zana shi kaɗan. Misali, an raba gado kuma an samu ne matsala. Shi ne ke cewa in ka zojan wa umman warisa, in aka samu da miji da mata warisa, su za su yi gado. Tun da malam ya bayani akan hajabi, ya yi bayani akan menene ta'asibi, ya yi bayani akan farali, to akwai kuma waɗanda wani yanayi ya zo, ya za a yi da su? Hajabin za a yi, ba zai yi a hajabin ba, za a iskaɗi ba za a iskaɗin ba.
Da farali ne.
Eh, tun da farali ne ya karu. Tun da yake bana ke cewa in ka ji zaujan wa umman, idan aka samu miji wa umman da uwa warisa wanda za su yi gado, kuma wa ikwatul li ummi hadu sulusa, sai aka samu ikwatul li ummi su kuma sun karɓi sulusun dukiyar, wa ikwatul aidan li ummi wa abdin, kuma ga kuma ƴan uwa shaƙiƙai li ummi wa abdin. Bari ba ku misalin kafin mu ci gaba. Ga miji number one, ga uwa number nawa? Yawwa. Ga kuma ikwata ne li ummi. Miji yana da nawa? Half na turka.
Na'am. Inda ba ɗa.
Yana da half na turka. Ok, to ya fi. To miji na da half, 1 over 2. Uwa tana da nawa?
1 over
6.
Yanzu uwa tana da 1 over 6, miji na da 1 over 2, ikwatul umma suna da 1 over 3. Me ya rage?
Sun cinye dukiya.
Ku ƙirga min out of 2 nawa ne ya rage?
Ya ƙare.
A'a, ku duba da kyau ba.
1 over 6, 1 over 2, 1
Za mu ga yadda aka kuka samu shiga university. Sai ka ci ba.
1 over 6, 1 over 2, 1 over 3, ne ya rage? Bari mu ɗauko kuɗi mu raba 6,000 naira. Ko? Ba a wai a yi gwari-gwari. Ko? 6,000. 6,000 ne kuɗin da aka mutu aka bari. Nawa ne 1 over 2 na 6,000? 1,000. Nawa ne 1 over 2? 3,000. Nawa ne 1 over 3? Nawa ne ya rage? To ina wa'annan shaƙa'iq ɗin? An gane? Wa'annan shaƙiƙan ina suke? Shi ne kuke ta magana. Ina shaƙiƙan suke?
To an yi wannan rabon zamanin Umar ɗan Khaɗɗabu. Da aka yi rabon nan, sai suka ga ba su da komai, sai suka ce shi kenan su sun zan kai. Shi ta ake kira ta matsala himariya. Wasu kuma suka ce a su yanzu shi kenan sun zama kamar dutse da ba su da wani amfani. Suka ce ya za a ba ikwatan li ummi ko bakin su ma uwa ta haɗa su. An gane? To a wannan muna kiranta matsala mushtarika. A irin wannan matsala ɗin, kun san me za a yi? Sai aka ce to tun da waɗannan ikwatin shaqa'iq ɗin da wannan ikwa ne li ummi gabaki ne akwai abin da ya haɗa su. Me ya haɗa su? Sai aka haɗa su a guri ɗaya, sai aka ishtirakin su, sai suka raba wani over nawa? Three ɗin gaba ɗaya. Ita muke kira matsala ne. An fahimci wannan? An gane ta? Akwai wanda ta fi ta ɗan wahala, bari ku je kanta. Kai, ku zo ku goge mu wannan. Ni fa lokaci na da chalk ne amfani. In gane? Akwai issue guda biyu. Karasa karatun nan ko? Aka ce wa in taji zawjan wa umman warisa wa ikwati lil ummi hazu sulusa. Idan aka samu miji da uwa za su yi gado, da ƴan uwan uwa waɗanda sun ɗauke sulusun dukiyar, wa ikwatin adam li ummin wa abdin, ga kuma ƴan uwa na ummin da abdin, wa tazira ulmala bi fardin, su kuma sai suka kwashe dukiyar saboda kowa na da farlancinsa. Faj'alhum kullu ulil ummi, sai ka sanya waɗannan ƴan uwan shaƙiƙai, sai ka shiga da su cikin wa li ummi. An gane me nake nufi? Waj'al abahum hijran fil yammi, sai ka ɗauki hajaran kai fil yammi, sai ka mai da baban ya zama dutse ne da aka je ba cikin teku, ba a la'akari ma da ɓangaren uban yanzu, sai a watsa ya cikin teku, babu shi kenan. A mai da su su ma sun shiga sun zama ƴan uwa ne li ummi, sai a raba gadon su. Wa qasim alal ikhwata sulus, sai ka ɗan uwan gaba ɗaya da li ummi da li ab da shaƙiƙan, sai ka haɗa su a guri ɗaya ka raba musu ne gadon. Fa hadhihi al-mas'alatu al-mushtaraka, wannan ita muke kira matsala ta me? Ta mushtaraka. Akwai kuma al-akdariya, ita ce ta gaba. Muna da time ko?
Bakwai ya rage.
Eh, za mu yi ta, yana ganin Allah ya daɗe, kada dai a ce ba mu yi ba. Wannan matsala ta akdariya, an gane? Ita ‘yar uwa ce, al'uktu aka samu, an samu uktu, wato wal uktu aka ce la farda laha ma aljad, ita ‘yar uwa ba a mata farlanci tare da uba, a tare da kaka, a yanda suka faɗa. Shi ma akwai ɗan magana za mu zo kansa. Ba gane? Fi ma a da mas'alatu, ban da wata matsala da za ta wuce yanzu da za a faɗa yanzu. Kammalaha, bari mu cika su, zaujin wa ummun, da miji da wa? Da uwa. Ka gane? Wa huma tamamuha, su ne wa tamamuhuma, su ne cikon su. Menene na farkon? Me na farkon? In baka fahimci waƙan nan ba za ka yi abin nan. Bari ku ji. Wal uktu la farda ma aljaddi laha. Yanzu an ambaci uktu da kuma aljaddi, an ambaci yar uwa da kuma wa? Kaka. Yar uwa shaƙiƙiya ce tare da kaka. Sai aka ce ba a mata farlanci banda wata matsala da za a cika ta yanzu, ita ce ta miji da wa? Da uwa. To wannan miji da uwa shine cikon. An gane? Fa'alam, kai fahimci me ake so a faɗa. Fa khairu ummatin allamuha, mafi alherin al'umma wanda suke da ilimi, wanda ya fahimci me aka faɗa a yanzu. Abinda aka faɗa a yanzu shine akwai al'uktu ko? Akwai uktu, ita ce sister ko? Kana akwai wa? Jaddu, shine kaka. Akwai wa? Akwai azzauj, shine wa?
Miji. Akwai kuma wa? Ummu. Wa'annan guda hudun su suka haɗu ne. Za mu wani abu yanzu, shine zai ɗan fara fassara muku yadda ake hisabi na gado. Akwai uktu, ita cewa akwai jaddu, shine wa? Kaka. Akwai zauj, akwai ummu, uwa. Za a yi gado. Uktun na ita kwaɗe ce. Nawa za a ba uwa tunda uwarta ta mutu? Nawa za a ba uwa? Eh, 1 over 3, sulus. Nawa za a ba a zauj? 1 over 2. Nawa za a ba aljaddu, kaka? 1 over 6. Nawa ne ya rage? Uktu ma tana da farar ma farduha nisfu ma tarak. In this wannan situation din, ga kaka, ga zauju, ga ummu, ga kuma uktu, dukkanin waɗannan suna da farlanci ne. Kowane akwai percentage da Allah ya ce ne a bashi. Kaka, uwa, wannan shi tana da half. Aljaddu shi ma yana da ne 1 over 6. Miji yana da ne 1 over 2 na matarsa. Uwa tana da 1 over 3 nawa? Na yarta. Amma yanzu gashi idan kuka ƙirga wannan, an yi istigraqin jami'in ne mal. To kaga in ka ɗauko matsala ɗin, gashi ne mu ɗauko matsala da muke kallo. Waye lissafi? Mun gane? Matsalar nan guda nawa ce? Eh? A guda shida ce ai. Min sit guda shida ne. Haka ne? Wannan nawa ne? In aka ɗauko wannan 1 over 6, 1, wannan 2 over 6 ya zama kenan 1 over 2 ya zama 3 kenan ko? Is 3 over 3 ai. Is 3 over 6. Haka ne? Mafi ƙoƙuwa a nan ba 6 muke da shi ba? Wannan ba muna da ɗaya kenan ba? Wannan muna da nawa? 3. Wannan muna da nawa? 2. Mun samu nawa? 6. Wannan kuma bai da komai. Ku kalli abin da kyau, ya haƙuri. Kana kallo? Matsalar guda shida ce. Domin 1 over 6 shine higher denomination, ina ba ce da shi denomination shine abin da aka yi. Gashi nan 6. Wannan ya ɗauki 1 ne out of 6. Wannan ya ɗauki 3 out of what? 6. Ok, na koma turanci kuma ko? Ku yi haƙuri. Wannan ya ɗauki ɗaya a cikin shida ne. Ici kaka, haka ne? Zauji fa ya ɗauki nawa? Uku cikin shida ne. Ita kuma uwa ta ɗauki nawa? Biyu cikin shida. Shi muke faɗa. Yanzu matsalar ta zama guda shida ce. Amma sai suka ce in za a haka to ina na ukt, ina na jika, na kaka, na ƴar uwa ba ta da komai, da haka dole sai an ba ta nata. Ita kuma da take da shi 1 over 2 take da shi. Suna da 1 over 2 ne yayi. Idan tana da 1 over 2, ita ma tana da nawa kenan yanzu? Eh, tana da guda uku ita ma. Ta zama 3 1 3 2. Ana fahimta? Eh, in kai calculating wannan nawa ya baka? Zai baka nawa? Zai baka 9. Amma yanzu ya za a yi uktu, ɗan uwa, a ce kuɗin ta yafi na kaka, batu kuma gabaki ɗaya tare suke, kuma shi namiji ne? To a matsala ta akdariya da aka kawo wannan matsala, sai aka ce to yanzu ya za a daita? Hasara ma ka ɗauko wannan ya wuce kuɗin, amma akwai yadda za a yi.
Sai suka ce to tun da ko haka za a yi, bari da kaka, wannan kakan aljaddu kenan ko, da jaddu da uktu gabaki ɗaya, bari a haɗa su guri ɗaya mana. Idan muka ɗauko rabansu, kaka da uwa da wannan, nawa ne rabansu? 4 3 1 ya tashi nawa? 4. Idan ko 3 4, yanzu mun haɗa wannan 1, yanzu gaba ɗaya kenan masu rabon guda nawa ne? Eh, guda uku ne za mu raba yanzu. An gane? Tun da guda uku za mu raba yanzu, wannan muna da 1, wannan ya zama 1, ya zama nawa? 2, wannan ya zama nawa? 3. Yanzu 3 kan da muna da ne 9 a nan guri, dama shi ba mu lissafi. Da haka in aka tashi ƙirga sai mu ce da ku 3 times 9 zai ba mu nawa kenan? Zai ba mu 27 mana. Ana tare da mu? 3 times 9 zai ba mu nawa? 27. To bari mu dawo nan, mu zo mu dawo da sabon littafin. 3 times 9 is equal to what? 27. Zai ba mu 20 da nawa? Bakwai. Ku yi haƙuri, barin dawo Hausa. Uku sau nawa? Tara. Zai ba mu nawa? 27. To bari mu ga rabansu gabaki ɗaya. Azzauji shi ma uku ne yayi, haka ne? Yawwa, tun da waɗannan mutanen guda nawa ne muke da shi? Uku ne. Yanzu mun lissafin gaba ɗaya bai. Yanzu mu ɗauko wannan 3 times 3 nawa zai ba mu? 9. Wannan yana da 9. Wannan 2 times 3 zai ba mu nawa? 6. Then 4 times 3 zai ba mu nawa? 12. Amma na mutum biyu ne. Wannan mutum biyun bari mu raba ne zakar misali ne hazil unsayin. Za a samu nawa kenan? 8 4. Wa zai samu 8? Jaddu 8. Kakafa uktufa 4. Kaga dukiyarta ya dawo ƙasa da nawa? Na kaka. Yanzu in an tashi raba dukiyar, za a raba dukiyar so 27.
Na'am. Na'am.
Ba da ba gane ba.
Malam, ya fito ai.
Eh?
Ya fito.
4 plus 8?
12.
12 plus 9 plus 6. Shan ku raba dukiyar 27. Out of it ku ba uku 4 out of 27, jaddu 8, shi'a 8, wannan zauji ku ba shi ne 9, wannan kuma a bata nawa? 6. An samu shi muke kira wannan abdariya na da Hausa. To kun san matsala na ce da ku ni teacher ne, in na hau kan allo sai in manta da an gane abin da ake faɗa shi ne a dunkule. Bari zan maimaita mana ko ya isa.
An gane. An gane wannan case.
Saboda time mu bar shi ko?
A
Duk wanda yake so ko ya samu bidiyo, maybe yana ta bibiya zai gano abubuwan da nake ta faɗa. Asalan dai wannan shi muke kira matsala ta akdariya. An gane? Ita ce an samu yanayi da kaka dawa da yar uwa sun shigo cikin mai gado. Idan aka raba sai dai a iskaɗin guda ɗaya, sai a ga ba za a yadda ɗaya ba. Shi kuma ba mu yi kamar mushtaraka ba. Kaga mushtaraka sai muka ɗauko waɗancan muka shigar da su cikin mai can. Amma shi wannan da muka yi sai ya ba mu rabo guda shida. A guda shida sai muka ga kai sai mun ƙara da uktu, sai muka ba ta rabanta, sai abin ya koma rabo nawa? Tara. Da muka yi rabo tara sai muka ga in muka ce a raba kuɗin a haka, ‘yar uwa za ta fi kaka samun mai kuɗi, bari a haɗe sai ya zama mai zakar musulmi hazil unsayin. Sai aka haɗa mai zakar musulmi hazil unsayin, sai ka ba mu nawa? Sai muka haɗa sihaminsu sai koma 4. To tun da yanzu rabon mu ya koma 3, za mu yi 3 times 4 ne.
3 times 3, 3 times what? 2. 3 uku da muke faɗa shine gaba ɗaya waɗanda za su ci gadon. Mun raba su gida nawa ne? Uku. To gida uku da kuma sahamin mutum uku ya ba da uku. Idan kuma muka tashi ƙidayan gabaki ɗaya, wannan taran da ya ba mu sai muka yi shi gida uku, shi ne ba mu nawa? 27. An gane? A haka muka yi gadon mu, kuma a haka za a raba. Kun ce babu lokaci, sai mu yi haƙuri. Allah mana jagora. Sai dai ana ta maimaita wuce time. To Allah mana jagoranci. Ina kallon we should stop here. Allah mana jagoranci. In mu zo wani lokacin ko da za mu yi sai a yi.
Za ka iya zama.
Malam, za
Eh?
mu iya mu ci gaba da shi lokacin karatun mu.
Wannan matsalar ku ce, duk abin da za ku yi.
Na'am.
Haka za a ga tambayoyi ya za a yi ko?
Ya amma wannan Thursday za a huta.
Eh, to shi kenan.
Inda za mu gama daular ran Laraba.
To shi kenan, ba komai.
Tambayoyi a aje sai mun
Eh, in za ka karanta karanta, ya rage na kun ba za ku karanta ba kuma na ku.
Malam, mu yi tambayoyi ko a aje?
Ba a yi sallah ba fa masu fita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko bayan ya yi wa malam addu'a yake cewa mutum ne ya auri wadda ba musulma ba, sannan ta haifi 'ya'ya guda biyu mata.
Na, wa alaikum assalam.
So I just wanted to add to what you have said, so that to simplify the whole thing now,
Su 'ya'yan nan ma'ana suka bi addinin ta kenan ko? In kuma yana kusa ba haka ba ne sai ya gyara manufarsa.
because this lecture actually opened my mind as well. So what I've seen is that to simplify it, because people don't really know the calculations.
Sannan yana da wata mata.
So there's a tool that people can use that will simplify the whole
Okay.
I know.
calculation. So like ChatGPT for, you can list all the whole properties of that person and ask it to divide it according to Islamic Sharia law, and that way it will just simplify something like this. So, for example, now it's okay.
I know.
Yeah,
I know, I know. But you know one of the problem, as we are doing it here, the most important thing is for let them learn it the way it is.
yes,
What we are trying to do is Dawra. And what we are doing in this Dawra is just to try to put it, this is how things are done.
yeah,
I don't know whether I get it clear. And when you know something better, then you can tell something, you cannot use other tools.
yeah, right.
Because we are yet to finish. We didn't even start the calculation. Why they are even finding it difficult to understand the calculation? Because the hisab is there. If we don't have a lot of time, but we are going to continue next 2 weeks. We will continue on the hisab, how they do all these calculations, so that somebody will know them.
No, the
Because you can come to a situation whereby you don't even have these tools.
don't even have the, yeah, exactly,
And when you so much rely on these tools, what will happen? Then there will be total failure. But everybody knows this ChatGPT, everything can do the work. AIs are not doing everything. But let us know what we are doing.
exactly.
That is, inshallah, I understand.
Oh, well, and another thing is it's not all the Ummah that is Hausa. For me now, it's just that my little Arabic something that I
It's a Hausa program. You see, even me, I used to add it in English, but when I started my Turanci, I realized that I'm going out of way because majority here, they come here for that purpose. No problem.
Wai me yake ci?
Mun riga mun gama magana mu.
Na'am.
Zan ba da.
No. Malam, abin da yake do ya rubuto da turanci, amma abin da maganar tambayan shi take cewa shine mutum ne ya aure mace wadda ba musulma ba, Kirista kenan, tana da 'ya'ya uku maza uku mata, sai shi mutumin ya mutu. Ya raban gadon yake?
Wannan matar da 'ya'yanta musulman su za su gado. Ai mun riga mun yi bayani akan mawani ilhiris, abubuwan da suke hana cin gado. In aka samu saɓani na addini shi kenan. Tun da sun riga sun bar addini ba su ci gadon su ba. Wannan shi ne.
Allah sa yana jin Hausa.
Yana ji, tun da har ya gane abin da ake tattauna. Ya aka ya san maganar gado muke yi.
Wannan yake cewa assalamu alaikum. Bayan ya yi wa malam addu'a yake cewa tambaya ta ita ce mutum ne
Namiji ya mutu.
namiji ko ya mutu ya bar ɗaya, ya bar mata, ya bar ‘yan uwa maza su nawa?
Ɗaya. Guda biyu shaƙiƙai.
To, ƙarasa, ƙarasa.
Maza biyu li'abbai.
Wannan ba abin da muka gaba yi ba ne.
Na'am.
Kake tambaya, kace mutum ne ya mutu ya bar ya ɗaya, kaga tana da rabi kenan. Ya bar ƴan uwa, ya ce ya bar mata, ita mata kaga tana da 1 over 8, ƴarsa kuma tana da ne, tana da half na dukiyarsa, wannan suna da 1 over 8. Ya kuma bar ƴan uwa maza guda biyu shaƙiƙai, shi kenan su za su karɓa sauran dukiyar, babu gurin da ke da gadonsa bayan wayannan, za su raba sauran ragowar dukiyar, shi kenan, very simple. Matarsa za ta ɗauki 1 over 8, kashi 1 bisa 8. Ita yar za ta ɗauki ita ma kashi 1 bisa 2 na rabin dukiyarsa. Yan uwansa shaƙiƙan, tun da an same su mazaje ne, su kuma za su karɓi sauran ragowar dukiyar tun da ba shi da tsari namiji.
A wannan na ƙarshen dama ya ce za a iya neman ya yi ƙarin bayani, in yana kusa sai ya yi bayani a taƙaice yadda tambayar take.
Assalamu alaikum. Tambayar malam ita ce, mace ce ta mutu ta bar, mace ce ta haihu tana da yara, to sai yaranta guda biyu, mace da namiji, sun mutu amma sun bar ‘ya'ya jikoki, sannan sai ita kakan ta mutu, su jikokin suna da gadon iyayensu?
Wani abin da yake faruwa shine ita kakar ta haifi ya mace da namiji, haka ne? Macen da namijin da ta haifa duk sun mutu, amma kafin su mutu ita su kuma sun hayayyafa.
Sun mutu. Sun hayayyafa.
Yawwa, ita kuma yanzu kakar ta mutu, ba ta da uwa, ba ta da uba.
Ta mutu da Eh, ba ta da Ba ta da uba.
Ka gane? Sai waɗannan ne jikokin.
Yaran tana da sauran yara da ba su mutu ba.
To jiko A ba ka faɗe su ba. Wace ce take da yaran ba ta mutu ba?
Ita kakan da ta haihu.
A cikin 'ya'yan da ba su mutu ba akwai namiji?
Akwai namiji, akwai mace.
Shikenan, waɗannan jikokin ba su da gado. Za a raba da zakar misali ne hazur ɗin sayeni ne tsakanin wannan namijin da macen, shikenan. Kan nan ko da babu su, jikokin wannan 'ya macen ba za su yi gado.
To insha Allahu a nan muka zo ƙarshen wannan zama na yau insha Allah. In kun duba akwai wani ɓangare mai muhimmanci sosai, abin da ya shafi shi rabon gado ɗin.
Allah ya saka.
To insha Allahu ranakun da ake yin Muwaɗɗa, dama karatun malam ne, za a yi amfani da wannan ranakun domin a ƙarƙare shi wannan littafi insha Allah.
A ƙarasa.
Abu na biyu, gobe insha Allahu za a shiga mastalahul hadith, kuma gobe Litinin watakila akwai masu azumi. So kamar yadda aka yi ranar Alhamis, zahaba ahlud dukuri bil ujur, ga dama ta ƙara samuwa a zo da abinci domin a samu natsuwa na sauraren karatu insha Allah ga wayanda suke kusa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, ya saka da
Kasancewa yau na fara zuwa wannan zaure saboda wayannan darussa da ake ɗauka, ina mai matuƙar farin ciki da muka samu dama ana sarrafa wayannan darussa for the first time a wannan masallaci, a wannan center mai daraja. Muna godiya ga malamanmu da suke jagorancin mu a wayannan lokuta, da fatan kuma abin da suke faɗa yana shiga har ma da lissafin da ake yi, da fatan almajirai da sauran student da suke sauraro za su amfana da wayannan darussa da ake yi. Kuma muna fata Allah cikin ikonsa zai ba mu dama ci gaba da irin wayannan lessons ɗin saboda muhimmancinsu. Malam, muna godiya ƙwarai, kamar dama kai muna tare da kai kullum a wannan masallaci tun da aka ɗayyawa shi. To muna ƙara godiya, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ilimi. Mu kuma da muke sauraro, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.